Wanda duk ya zamanto yana cikin takura saboda baya iya bin Allah fi baladin, a wani gari, fa alaihi almuhajaratu ila baladin akhar yatamakkanu fihi min al-ishtighali bi ta'ati wal ibadat. Wanda duk ya samu takura a inda yake, baya iya yin ibada, baya iya bin Allah yadda ya kamata, to wajibi ne gare shi ya yi hijira, ya bar wannan garin ko ya bar wannan ƙasan, ya tafi ƙasar da zai bautata wa Allah ya samu walwala. Yanzu mu nan Najeriya, inda a ce matsalan COVID-19 a Najeriya ce kawai aka takura mana na hana sallah da jam'i ɗin nan, aka hana mana, aka rufe mana masallatayyanmu na Juma'a, ba sai mu kawar ba mu bar ƙasar Najeriya? In dai Nijar sun ba da wannan damar, wajibi ne mu bar ƙasar Najeriya mu koma Nijar, don can in can su ba su da waɗannan dokokin, in can ba su da waɗannan ƙa'idojin. Ko mu bar Najeriya mu koma Kamaru, ko mu bar Najeriya mu koma Togo, ko mu bar Najeriya mu koma Mali da makamantansu, inda za mu iya miƙe kafa mu yi ibadar mu, mu yi sallar mu, inda za mu miƙe kafa mu tafi harkokin kasuwancinmu, mu je mu nemo halaliyanmu, saboda takurar ta kai yawa tun da ta shafi addini. To amma ina ta ƙasa ce baki ɗaya, duniya ce baki ɗaya. In ma ka bar Najeriyan, in ka je wata ƙasar sai ka iske kila ma gara Najeriyar ta su ta fi taku tsanani. To dole ka hakura. To yanzu tun da hukuma ce ta sa, me za ka yi kai musulmi? Sai ka gaya wa Allah, ka daga hannu ka ce, ya Allah mahalicci na, kai ka wajabta man maɗa'a, kai ka wajabta man sallah sau 5 a yini, ka wajabta man ita in yi ta a jam'i, ka wajabta man juma'a bayan kwana 7. Ya Allah, na samu takura yadda babu inda zan juya in samu daman yin wannan aiki. Ya Allah Ubangiji, ka bani mafita. Ya Allah Ubangiji, ka ba mu mafita. Idan kai wannan addu'ar, Allah sami'ud du'a ne, mai jin addu'an bayinsa ne. Wallahi inda duk musulman duniya za su tashi suna alƙunuti, suna addu'a wa waɗanda suka kawo wannan bala'in wa duniya, wallahi a cikin sati guda Allah sai yayi mana, sai yayi mana abin ya kawu, a samu walwala, abi Allah yadda Ubangiji ya umarni. To don haka ba ci yiwuwa da'a ga Allah tare da saba masa. Kuma alal hakika matakan da aka ɗauka don katelin ɗinta, don maganinta, ba su ne matakan da musulunci ke so ba. Babu ran da za a dawo kan hanya a samu saukin hakan sai in an dawo matakan da musulunci ke so. Matakan da musulunci ke so ko shine abin da malamanmu ke gaya mana, ke karantar da mu, mu gano wannan mu bi, shine zaman mu lafiya. Amma in mun ci ga wata dabara ta ɗan adam ita ce ke kawo sauƙi ga yaɗuwar irin waɗannan cututtukan, to sai ya kawo wannan dabarar kwana ɗaya kwana biyu, lokacin da ya ba da dama a yi walwala, sai a samu illar ta ninninka wadda ya hana. Zama masallaci minti nawa ne? Tsanani 10 ko zuwa 15 ko? Sallan juma'a minti nawa ne? Da hudban da zuwa da wurin duk ba zai fi minti 30 ba ko? To yanzu ka takura mutane, ka ce kasu zo masallaci ko kasu zo juma'a, duk kasu cakudu da juna. Shiga kwararon layuyyuka ka ga dondazon matasa waɗanda suke zaune gwiwa da gwiwa, kafaɗa da kafaɗa, su kuma fa ya za ka yi da su? Wanda a sana'a su hakan ba zai faru ba. In baka iya gano wannan matsalar ita ce ka hana a masallaci ba, to ran da ka ce ka ba da walwala na kwana ɗaya biyu, a je a yi shafane a dawo, shiga kasuwannin ka gani ba matsaka tsinke. Ina walwalar?
Ina tazarar da kake gudu? Ina nesantar da numfashin da kake gudu? Kaga baki ɗaya an rigaya hikimar bata yi ba. Kariyar da aka nema babu ita. Ai rana ɗaya in dai da cutar nan haka take illa, rana ɗaya da aka buɗe mutane aka ce su je kasuwanni a je a yi shafane, to a rannan babu gidan da mai gidan zai dawo ko yaron gidan za su dawo ba su dawo da wannan cutar ba. In dai cunkoso ne ke kawo ta da an kamu. Saboda haka nan a yi ilajin irin waɗannan abubuwa. Don Allah a riƙa sauraron malamai masu addini, a riƙa sauraron jagorori waɗanda suke kusanci, wato suke kusa da Ubangiji, a riƙa sauraron waɗanda suka san mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce. Hukuma, ki ɗauki shawarwarinsu, ki ɗabbaka a ayyukanki, a dokokinki. Wannan shine zama lafiya. Amma in har wani tunani ne daban na wani wanda ya je ya karanto magani, wani tunani ne daban na wata ƙasa wadda ita tana ganin hakan daidai ne gare ta, mu kuma mu aro wancan tsarin mu ce za mu yi implementing a ƙasanmu, to gaskiya za mu jefa jama'ar mu cikin damuwa kamar yanzu yadda aka jefa su cikin haɗari, kamar yanzu yadda aka jefa su cikin tawayan tattalin arziki, kamar yanzu aka jefa su cikin takura na rashin walwala na addini, kamar yadda ake ciki a yanzu. Saboda haka ita gaskiya ɗaya ce, ba ta da daɗin faɗa ga wanda baya son ta, amma kuma tana da daɗin ji ga wanda yake son ta.